Mai kallo yana biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda Sakina da Alhajin Binni suke wajen cin abinci. Nan take Sakina ta fashe da kuka. Alhajin Binni ya kalle ta, ya ce, me yasa kike kuka bayan na yi alkawari zan taimake ki? Kada ki damu, duk wuya da rantsi muna tare da ki, mutuwa ce kaɗai za ta raba mu da ki. Kasance da tashar G25 TV Online a cikin littafin su mai suna Dokin Zuciya. Bayan sun gama cin abincin, Alhajin Binni ya ce da Sakina, to tashi mu tafi. Nan take suka je suka hau mota suka tafi. Suna tafiya, Alhajin Binni ya kalli Sakina ya ga fuskarta a cikin yanayi na damuwa. Alhajin Binni, Sakina, wai me yake damun ki ne kike cikin yanayi na damuwa bayan na yi alkawari zan taimake ki a duk halin da ke ciki? Sakina ta kalli Alhajin Binni ta ce, ba wani abu nake tunawa ba illa ranar da aka kashe iyayena a gabana. Wannan rana ita kaɗai ce take zama min barazana a rayuwa. Alhajin Binni ya ce da Sakina, abin da nake so da ke, ki imani da ƙaddara. Duk mutumin da ya imani da ƙaddara ba zai taɓe ba, kuma Allah sai ya taimake shi. Ni dai ki daina damuwa, saboda damuwa ba za ta fitar da ke daga cikin halin da ke ciki ba. Addu'a da yi wa iyayenki addu'a shi kaɗai zai magance matsalar da kike ciki. Sakina ta kalli Alhajin Binni ta ce, babu komai, zan yi haƙuri kuma zan ci gaba da ba zuciyata haƙuri. A koda yaushe zuciyata ce take angaza ni, take tuna min wannan rana wadda ba zan taɓa manta da ita ba a tsawon rayuwata. Nan take Sakina da Alhajin Binni suka isa wani gida, isassu ke da wuya, mai gadi ya buɗe gate suka shiga. Fitowar Sakina ta kasance mai mamaki. Alhajin Binni ya kalle ta ya dariya. Mamakin me kike? Sakina, ai dole ne mamaki, na ganni a wani babban gida wanda ban taɓa shiga ba. Alhajin Binni ya ce, ki kwantar da hankalinki, wannan yana ɗaya daga cikin gidajena wanda Allah ya mallaka min. Shi isa na ga an zo wani lokaci da ya kamata na dinga taimakawa al'umma a cikin arzikin da Allah ya wadata da shi. Shi isa na ga zan iya taimaka miki, don ina da abin da Allah ya bani wanda zan taimaka miki. Kwantar da hankalinki, kin ga wannan gidan ke kaɗai za ki zauna a ciki, ki ci gaba da rayuwarki. Ni dai buƙata ta ki samu kwanciyar hankali, ki daina shiga cikin yanayi na damuwa. Sakina ta ce, babu komai, in Allah ya yarda zan ba wa zuciyata haƙuri ta daina shiga cikin yanayi na ruɗani da damuwa. Alhajin Binni ya ce, to ni zan tafi. Sakina ta kalle shi ta ce, kamar ya za ka tafi? Ya ce, zan tafi gidana mana. Abin da nake buƙata ki zauna a cikin wannan gidan, ya zama mallakinki. Ni dai fata na ki samu kwanciyar hankali, wannan tashin hankalin ya fita daga cikin zuciyarki, sabida shi kaɗai ne yake damunki a halin da kike ciki. Sakina ta ce, tabbas wannan yanayin da nake ciki babu wani abu da ke damuna a duniya fiye da wannan yanayin, kuma in Allah ya taimake ni wannan yanayin ya fita daga cikin zuciyata, zan baka wani labari wanda zaka sha mamaki. Alhajin Binni ya kalli Sakina ya ce, to babu komai, ni dai fata na Allah ya wanke zuciyarki ya kasance kin samu kwanciyar hankali da nutsuwa. To na gode Alhajin Binni, babu abin da zan ce da kai sai dai in maka fatan alkhairi, in fatan Allah ya taimake ka da taimakonsa, ya kare ka da karewarsa, ya zame maka jigo a farkon rayuwa da ƙarshenta. Wannan taimakon da kai mun, kai ma Allah ya baka waɗanda za su taimake ka a lokacin da kake neman taimako. Alhajin Binni ya ce, kada ki damu, ai duk mai arzikin da Allah ya ba shi dama bai taimaki al'umma ba, ai arzikin ya zama na banza. Fata na in taimaki al'umma a lokacin da suke neman taimako. Ni ma na san watan wata rana Allah zai taimake ni a lokacin da nake neman taimako. To ni zan tafi, duk dai abin da kike buƙata ga masu aiki nan su kula da ke, duk abin da kike so za su kawo miki, ko na ci ko na sha.
A daidai wannan lokacin za mu dakata a cikin wannan littafi namu mai suna Dokin Zuciya, mallakar tashar G25 TV Online. Kamar kullum, ni ne naku G Sharif da na shirya na gabatar a tashar G25 Hausa TV. Ke dai, kai dai, kasance da tashar G25 TV Online a cikin wannan littafi nasu mai suna Dokin Zuciya.